Ta tabbata ga Ubangiji Allah bisa shiriya irin ta Musulunci. Hakika duk wanda Allah ya bashi shiriya, to ya rabauta da babban rabo. Wannan ce ma ta sa shaidan yake yaƙi cikin dare da rana don ya ga ya shagaltar da mutum daga bin tafarkin shiriya, domin ya samu abokin tarayya a kafirci, ya samu abokin tarayya a halaka, ya samu abokin tarayya da shi a azabar Allah. Idan har ka amsa sunanka musulmi, to lallai wannan bidiyon naka ne, kuma domin dan kai aka yi shi. Ka daure ka saurare shi har zuwa ƙarshen sa, duk da ma daman mai gajeren zango ne, mai gajeren zango ne. Bayan ka saurara kuma, za mu so a ce ka yi subscribe game da latsa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma har ya birge ka, za ka iya danna alamar like domin a ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da sakin sababbin ayyuka a nan gaba. Kada dai na ja mu da nisa, amma abin da nake so na ce da kai, wai shin ko ka san shaiɗan babu wani abu da zaka aiwatar a lamuranka na yau da kullum face ya yi ƙoƙarin tarayya da kai a cikinsa? Eh, haka zancen yake. Babu wani abu da zaka yi yunƙurin aikatawa face ya yi ƙoƙarin yi maka kutse a cikinsa, duk dai don ya sa ka rasa albarkar cikinsa. Wannan ce ta sa addu'a ta zama kariya tsakaninka da sharrinsa. Musulunci cikin kyakkyawar tsarinsa ya koyar da mu komai, ya kuma koya mana yadda za a aiwatar da shi. Domin kaucewa fadawa cikin tarkon shaiɗan, aka koyar da kai addu'ar da za ka yi idan za ka shiga gida, idan za ka ci abinci ko shan abin sha, idan za ka zauna ko za ka tashi, idan za ka kwanta barci, idan ka tashi daga barci, idan za ka hau abin hawa, idan za ka shiga ban ɗaki ko za ka fito, idan za ka yi tafiya ko za ka dawo, idan za ka sanya tufafi ko kuma cirewa. Kai, komai ma dai sai da aka baka addu'ar da ya kamace ka yi ta. Ban dai san a ce bidiyon ya yi tsayi da yawa, amma tabbas idan har mutum bai kiyaye ba, ya lazimci yin addu'o'i cikin lamuransa, to shaiɗan zai zame masa a matsayin abokin gudanar da ayyukansa na yau da kullum. Abu ma mafi muni da ƙazanta shine a ce shaiɗan ya yi tarayya da mutum wajen kusantar iyalinsa. Idan na ce kusantar iyali, yare ne wanda Bahaushe ya san me ake nufi. A don haka ne ma muka yunƙurin yi muku guzuri da addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da ita a yayin da aka yi yunƙurin neman juna. Da fatan an shirya tsaf domin karɓar guzurin, ga ta nan kamar haka. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Ma'anar haka, ya Allah, muna roƙonka da ka nesatar mana da shaiɗan, ka kuma nesatar da shaiɗan daga abin da ka azurta mu da shi. Kai, Allah sarki, addu'a mai sauƙin gaske, ko ɗauke numfashinka kai ka karanta zaka iya kai, babu wata matsala. Wannan addu'ar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan har aka karanta shi yayin da aka yi yunƙurin yin tarayya da iyali, to idan har Allah ya hukunta samun ɗa a tsakani, to shaiɗan bai isa ya cutar da shi ba. Ma'ana dai bai isa ya cutar da shi ba ta kowace hanya. Allahu akbar. Nahmadullahi ta'ala ala ni'matil iman wal islam.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki a bisa ni'imar imani da Musulunci.